Bayan share tsawon lokaci ana ta kai kawo, ɗan takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya sanar da Sanata Kashim Shettima, wanda tsohon gwamna ne a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar, a matsayin wanda zai taimaka masa a ƙoƙarin ɗorawa a bisa mulkin APC a baɗi. Wannan zaɓi na Shettima dai na cike da cece kuce a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda wakilinmu na fadar shugaban Najeriya Ubale Musa ya ruwaito.
Rikicin addini dai na zama ɗaya cikin jigajigan hujjojin gaza kaiwa ya zuwa ga samar da ɗan takarar mataimaki na shugaban ƙasa cikin inuwar jam'iyyar APC mai mulki. To sai dai kuma ɗan takarar ta shugaban tarayyar Najeriya ƙarƙashin inuwar APC Bola Ahmed Tinubu ya ƙare rikicin ta ayyana mutumin da zai taimaka masa a zaɓen na baɗi. Bayan wata gana da shugaban ƙasar da ya Tinubu ya ce zaɓin nasu na zaman Sanata Kashim Shettima da ke zaman tsohon gwamnan Borno.
Of the season, this time of the
Na zo Daula ne domin in taya shugaban ƙasa murnar sallah, in ci abincin sallah, sannan kuma mu tattauna batun zaɓin mataimaki na. Kamar yadda kuka sani, mutumin da na aza a baya ya bayyana ajiye mukamin nasa, kuma na shaida masa mutumin da nake son ya maye gurbin sa. Ko mutumin da na zaɓi din shine Kashim Shettima. Na shaida muku ne tun saboda na riga na shaida shugaban ƙasa.
The president.
Ɗan shekaru 55 ko tsohon ma'aikacin banki dai kafin zaɓen nasa, Shettima na zaman ɗan majalisar dattawan tarayyar Najeriya daga Borno. Farfesa Haruna Rima dai na zaman jigon APC a jihar Borno da kuma ce zaɓin na Shettima na zaman dabara babba a ɓangaren Tinubu.
Wannan zaɓi a gaskiya ya yi ƙoƙari, ya yi tunani, domin shi Kashim Shettima mutum ne wanda yana da ilimi na tattalin arziki na ƙasan nan, kuma mutum ne wanda yana da ilimi na international economy, wato tattalin arzikin a duniya. Mutum ne wanda ya yi aiki a banki, ya san tafiyar banki, ya san abubuwan da ke ƙunshe a cikin banki, ya iya tafiyar da kuɗi, ya iya tafiyar da abubuwan da za a yi wanda zai ci gaba da ƙasar nan akan maganar tattalin arziki.
Ko bayan batun tattalin arziki dai, Shettiman ya jagoranci Borno cikin tsananin rashin tsaro, amma ya ƙare da sake gina ɗaya a cikin jihohi mafi ɗauka ta hankali ƙoƙarin samar da ababe na more rayuwa. To sai dai kuma in zaɓin na Shettima ya kai ƙarshen rikicin addini dai. Daga dukkanin alamu na shirin buɗe sabon babin ƙarfi na ɗan takarar tunkarar ɗan takarar jam'iyya ta adawa Atiku Abubakar da shi ma ya fito daga yankin na arewa maso gabas. Architect Waziri Bulama dai na zaman tsohon sakataren jam'iyyar APC na ƙasa kuma ɗan kwamiti na amintattunta, da kuma ya ce zaɓin na Shettima ya nuna inda bakin na arewa maso gabas yake shirya karkata domin zub da miyau.
Mun san ba shakka Alhaji Atiku Abubakar shugaba ne, amma dai shi Kashim Shettima shi ma shugaba ne na zamani, kuma jam'iyyar mu ta APC tana da ƙarfi a nan North East. Yanzu haka muna da gwamnoni uku, bayan haka muna da shugabanni kwararre wanda sun iya siyasa a duk jihohin da ma bamu da gwamnoni, musamman ma jihar Taraba da Adamawa da kuma Bauchi, wanda insha Allahu za mu iya samun kuri'a da ake buƙata mu samu nasara ga jam'iyyar mu ta APC.
To sai dai kuma take shirin kayawa tsakanin magoya bayan na Atiku da masu kallon na Shatiman da yi. Fitar ɗan takarar APC daga arewa maso gabas ya kuma mai da sashen na arewa maso yammacin tarayyar Najeriya abin zawarci a tsakanin masu siyasa ta ƙasar. Kuma faɗar Faruk Bibi Faruk da ke sharhi cikin siyasa ta ƙasar. Yankin na arewa maso yamma dai na iya sauya alƙibla ta siyasar ƙasar a nan gaba.
Mutanen Rabiu Musa Kwankwaso yau ranar farin ciki ce a wurinsu, saboda daga dukkan alamu za su iya mamaye wannan ɓangare wanda kuma shine ya fi kowane ɓangare ƙuri'u a Najeriya, kuma shine yake tabbatar da cin zaɓe a Najeriya. Za su iya mamaye wannan wuri yanzu su samu ƙuri'u miliyoyi a wurin, wanda ko ba su kai su sun karɓi shugabanci a far ɗaya ba, idan suka samu abokin tafiya daga kudu mai ƙarfi za su zama suna cikin wanda suke gaba-gaba a cin zaɓen da za a yi a 2023.
Tun da ya ɗan takarar riko na Tinubu Ibrahim Masari ya fitar da wata takardar sauka daga mukamin nasa bisa abin da ya kira dalili na ƙashin kai. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.